Ya samu ba sai zaɓe ya gabato ba, ba a kallon su. Fi sabila sai zaɓe ya gabato ake kallon su. Ni zaɓen ma ba zan yi ba, ba wanda zan zaɓa, ba wanda zan zaɓa, wani shugaban da zan sake zaɓa. Kuriyan tawa ma sayarwa zan yi, ba abin da suke tsina na mana. Saboda haka ni zaɓen nawa ma sayarwa zan yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bawan Allah, duk abin da kake faɗa duk na ji da kunne na.
Kaji dan kaji mene?
Wato yancin ka zaka sayar da ƙuri'ar ka.
Kwarai kuwa.
To.
Ko mun zaɓe su, ba abin da suke tsina na mana, sai dai su je su kwanta wani waje, ba a ma kallon su, sai zaɓe an gwamnati suke ake kallon su.
To ka sani, in ma ka sayar da ƙuri'ar taka, zama ɗaya nan take ka kashe kuɗin. Babban kuskure ne ga talaka ya sai da 'yancinsa. Duk rintsi duk wuya akwai nagari.
To waye na gari?
Mu zaɓi Honorable Engineer Shehu Yunusa a karo na biyu domin ya ci gaba da ayyukan alkhairi.
Wake Shehu Yunusa na yana ta jinsa, mutane suke ta yada yada suna ta zancuka kansa, mutane suna ta yada labarai akan cewa ya yi tituna, ya yi makarantu, ya yi asibitoci, har ma wani yake ce mun fa wai akwai wasu jiragen da ya kawo masu sauka angulu suna ta raba asibitoci magungunan kiwon lafiya.
Ƙwarai kuwa shi.
To a inda haka ne abokinan Allah da zan zaɓe Shehu Yunusa. Kai zan fita ma ga gidajen mu na gefen mu da cikin gidan mu da duk zan sanar musu cewa ga wanda ya kamata a zaɓa, Shehu Yunusa kenan. Saboda hakan Allah da ni ta nake zan sayar da kuriya ta, na fasa, shi zan zaɓa kuwa, tunda abun haka ne, tunda an samu nagari.
Kwarai kuwa, ai da sauran ayyuka ma da ya shimfiɗa wa ƙaramar hukumar Kubau da yawa. Honorable Engineer Shehu Yunusa, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kubau, to ya ƙara fitowa a kujerarsa karo na biyu. To don haka ina kira da sauran al'umma da kai da nima mu fito ranar zaɓe kwanmu da ƙwarƙwatar mu domin mu zaɓe shi ya ci gaba da inda ya tsaya. Ya malikul mulki, ya Allah, ga Shehu Yunusa na, ya Allah ka ƙara tabbatar mai da kujerarsa a karo na biyu, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.